Zaɓen da za a yi, naɗi za a yi, sai mu ga shegen da zai zo ya naɗa wani wadda ba al'umma ne ta zaɓe shi ba. Menene waɗannan suke amfanar da al'umma da shi? Me suke amfanar da al'umma da shi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu wa alaihi tukulan wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai kallo yake kallon abin da ke rubuce, zaɓen 2027, muna kira akan al'umma kan abubuwa guda biyu zuwa uku. Da yawan al'umman wannan ƙasa jikinsu ya mutu game da zaɓen da za a yi a 2027. Hasali wasu gani suke yi al'umma ta fita ta je ta yi zaɓe ba yi da wani amfani. Lura da cewa kusan duk gwamnoni suna tare da shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta APC. Yadda suka yi zaɓen fidda gwani, aka yi naɗe-naɗe, kai wane je ka zamo kai takarar gwamna, wane je kai takarar sanata, gani suke yi da yawan jama'a cewa a zaɓe general election ma irin wannan ɗin za a yi. Wannan yasa da yawa jikin mutane ya mutu, wadda ba su da katin zaɓe suke ganin babu amfanin ma su yi katin zaɓe, wadda suke da katin zaɓe suke ganin babu wani amfanin su fita su je su yi zaɓe. To abin da muke so mu tabbatar muku shine, a kullum idan muka yi sallah mukan ce Allahumma la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Allah shine al-mu'ti. Allah maɗaukakin sarki shine mai bayarwa, Allah maɗaukakin sarki shine mai hanawa. Kuma dukkan wanda ya yarda da Allah, wanda ya dogara da Allah maɗaukakin sarki, Allah ya isan masa. Wadda ba su da katin zaɓe su je su yi katin zaɓe. Wadda suke da katin zaɓe, a lokacin da za a yi zaɓe su fita su je su yi zaɓe. Ku zaɓi wadda kuke so. Babu abin da ya dame ku da jam'iyyar da yake. Waye yake taimakon al'umma? Waye ya damu da al'umma? Waye damu da makoman al'umma? Waye zai gina al'umma? Irin waɗannan mutane za a duba, irin waɗannan mutane za a zaɓa. Babu abin da ya dame ku da jam'iyyarsa, sai a ga wadda zai murɗa zaɓen da al'umma suka zaɓa. In ana so a zauna lafiya, in ana so a samu kwanciyar hankali a wannan ƙasa, to dukkan abun da nake faɗa shine al'umma wadda ba su da katin zaɓe su je su yi katin zaɓe. Wadda suke da katin zaɓe, ranar da za a yi zaɓe a je a yi zaɓe. Kada jikin wani ya mutu cewa ko da mun yi zaɓe ba yi da amfani. Irin yadda aka yi naɗin zaɓen fidda gwani a APC, waye shugaban ƙasa yake so, waye wasu tsiraru suke so, shi za a bawa takara. Ko al'umma jiha suna so, ko al'umman gari suna so, in dai manya suna so ko wasu tsiraru suna so, su za a bawa takara. Har wasu suke kallon cewa to ai general election ɗin ma yadda aka yi wannan naɗe-naɗen shi ma ɗin haka za a yi. Kada jikin wani ya mutu, ko a kwantar da hankalinsa. Wadda ba yi da katin zaɓe je katin zaɓe. Wadda yake da katin zaɓe, ran da za a yi zaɓe ya fita ya je ya kaɗa ƙuri'a. A baya mun yi wani abin da ake ce masa a kasa, a tsare, a raka. To in a baya an yi irin wannan, to ba lokacin da ya kamata al'umma ta yi irin wannan sama da irin wannan lokaci. Zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu, yadda ake a kasa, a tsare, a raka, haka ya kamata a yi. Yadda za a zo a yi zaɓen gwamnoni a baya, shi ma haka ɗin ya kamata al'umma su yi. Ta yadda al'umma sun san wa suka zaɓa, al'umma sun san wa ya ci zaɓe, don haka sai a ga waye zai murɗa zaɓen, sai a ga waye zai naɗa ma jiha gwamnan da ba shi suka zaɓa ba, wa zai naɗa ma al'umma sanatan da ba shi aka zaɓa ba. Mu dogara ga Allah. Allah shine al-mu'ti, shine al-mani'u. Allah shi ke bayarwa, Allah maɗaukakin sarki shi ke hanawa. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, Allah maɗaukakin sarki ya isan masa. Ɗebe rai, cire rai, ɗebe tsammani ba sifan mumini ba ne. Wa man yaqnatu min rahmati rabbi illa dhalun. Ba.
Babu mutumin da yake ɗeba tsammani daga rahamar Ubangijinsa sai wanda yake ɓatacce. Fala yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake ɗeba tsammani daga rahamar Allah sai kafiri. Duk inda suka taru, duk yawan jam'iyyar, duk inda suke, ma'ana duk jam'iyyun da ake ganin kusan yanzu duk gwamnonin jihar suna tare da shugaban ƙasa ne akan jam'iyyarsa. Kada ku damu, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. A kullum Allah shi ke da galba. Innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunan Allah kullum su suke da galba. Kada ku damu da wannan taron su. Taron su taron tsintsiya ne ba shara. Ba muna cewa mu ba maganar jam'iyya muke ba. Duk wanda kuka tabbatar da zai taimaki al'umma, yana son al'umma, yana hidima da al'umma, yana gina al'umma, ya damu da makoman al'umma, a kowane jam'iyya yake, a je a zaɓe shi. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, a zaɓen da za a yi bana, gwamna za mu faɗa wa za a zaɓa, sanata za mu faɗi wa za a zaɓa, ɗan majalisan tarayya za mu faɗi wa za a zaɓa, ɗan majalisan jiha za mu faɗi waye za a zaɓe shi. Ya kamata walaƙancin da muke ciki, wahalar rayuwa da muke ciki, ƙuncin da muke ciki, ya kamata ya zo ƙarshe. Mu cire kwaɗayi, mu cire son rai, mu cire son zuciya, mu dubi al'ummarmu da makomarta. Muna daɗa kira, muna daɗa jan hankali da cewa kada jikin wani ya mutu, cewa ƙarshe zaɓen da za a yi naɗi za a yi, sai mu ga shegen da zai zo ya naɗa wani wadda ba al'umma ne ta zaɓe shi ba. Menene waɗannan suke amfanar da al'umma da shi? Me suke amfanar da al'umma da shi? Mutumin da misali gwamnan da ya yi gwamna a baya, ba a ga me ya gina, ba a ga abin da ya gina a cikin jiha ba, ba a ga waye gina ba, waye taimaka ma, waye hidima, me ya yi ma al'umma. Irin waɗannan ne a taka duk wanda ake ganin suna da amfani, waɗanda an san amfaninsu, an san gudumawarsu, amma duk a watsar da su. Misali zan ba da, yanzu kamar jihar Bauchi, a jam'iyyar APC da suka ɗauko tsohon gwamna suka bashi takara, misali zan ba da, mu cire son rai, mu cire son zuciya. Tsohon gwamnan jihar Bauchi, me abubuwan da za ka iya irgowa wadda ya yi ma jihar ko da ya ma al'ummar? An san cewa al'ummar jihar ba son shi suke ba. Ko a baya ma guguwa ce ta zo da shi, ba soyayya ne sa aka zaɓe shi a baya ba. Guguwar Buhari ne ya zo da tsohon gwamnan jihar Bauchi a wancan lokaci. An san ba shi ake so ba. In a jam'iyyar APC ne, an san inda hankalin al'umma yake. Amma lura da cewa su ba al'umma ce a gabansu ba, ba makoman al'umman ce gabansu ba. Wanda yake gabansu shine abun da su suke so, abun da shine zaɓinsu, abun da shine ra'ayinsu. Da haka muna kira ga al'umma da cewa wallahi in duka jihohin Najeriya suna tare da shugaban ƙasa a jam'iyyarsa, kada jikin kowa ya mutu, kada kowa ya cire rai, kada kowa ya ɗeba tsammani. Mu dogara ga Allah, mu dai mu yawaita istighfari, mu yawaita neman gafara a gun Allah, mu yawaita tuba, mu kyautata zato ga Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa zai kawo mana canji a wannan ƙasa. Kada mu ji tsoro, kada mu damu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Alaysa Allahu bikafin abda? Allah ya ce, ashe yanzu ni ban ishi bawana ba, ba dan iya muku ba? Wa yukhawifunaka bil ladhina min duni, ana ta tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba. Ai yanzu jam'iyyar nasu ne, ƙasan nasu ne. Waye zai tsoratar da kai bayan kana da Allah Subhanahu wa Ta'ala? Muna kira da cewa al'umma kada ta cire rai, kada ta ɗeba tsammani. Mu fito mu yi zaɓe, mu kasa, mu tsare, mu raka ƙuri'armu domin makoman al'ummarmu. Walaƙancin da muke ciki a wannan ƙasa na talauci da ƙuncin rayuwa da tashin hankali da kashe-kashe da ɗauke-ɗauke, ya kamata a ce ya isa haka. Muna kira ga al'umma, malamai da ɗalibai da almajirai da dukkan waɗanda suke da dama na su fito su yaƙi wannan zalunci da ake a wannan ƙasa, su wayar ma al'umma da kai, hakki ne a kansu. Allah muke roƙo, wannan azzalumar gwamnati Allah kada mana ita. Allah ba mu shugabanni nagari. Allah ya zaɓar mana waɗanda za su fi waɗannan jin tausayin al'umma, ba don halinmu ba, ba don ƙarfinmu ba, ba don dabararmu ba, sai don ƙarfin Allah da ikonsa da iyawansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.